Kar ka yadda yarinyar da take baka daraja, ba ta tambayan ka kuɗi, 'yar gidan tarbiyya, 'yar gidan mutunci, ta zo ta koma ta daina baka mutunci, daraja, ta daina ganin girmanka kuma ta fara tambayan ka kuɗi. Abubuwan da ba ta yi a da ka sa ta ta fara yi, to daga gunka ne ka yi abu rashin daraja. Me yasa? Wannan yarinyar 'yar gidan tarbiyya ne, 'yar gidan mutunci, tana jin maganarka. Duk abin da ka ce tana ji, tana yi daidai gwargwado. You understand? Duk abu tana nuna maka soyayya, tana nuna maka ƙauna. You understand? Ba ta tambayan ka kuɗi. Amma tun da ta koma tana yi maka haka, sai ka fara rena ta, ka fara ɗaukan ta for granted, ka fara wulaƙanta ta, ka fara kula wayansu mata, ka daina damuwa da ita, ka daina ba ta kuɗi, ka daina ɗaukan ɗawainiyanta. You don't give a fuck about her. Ka daina damuwa da ita. Ka nuna cewa tunda dai tana nuna maka soyayya, ba ta tambayan ka kuɗi, tana baka girma, sai ya zamana kai kuma ka daina ba ta girma, ka fara rena ta, sannan kuma ka daina ba ta kuɗi, ka daina komai. To da zaran ta koma ta daina baka girma, ta fara tambayan ka kuɗi, in kai wasa ba za ta ko ƙara komawa gidan da ba yanda take a da. Yanda kake ganin ta a da ba ta ƙara ba, sai dai ta yi dumping ɗinka ma ta koma gun wani. Kar ka yadda. Don't take her for granted. Of course, ba ta tambayan ka kuɗi, me ya kamata ka yi? Akwai lokacin da za ka tura mace kuɗi, ba sai ta tambaye. Kar ka bari sai mace ta kai tana tambayan. Kai a matsayinka kana da ilimin fahimtar ƴa mace, ka san lokacin da mace take buƙatan kaza. A yanayin magananta, kana kallon ta ma ka san tana da damuwa. You understand? Allah sa mu dace. Ku subscribe YouTube channel ɗina a ƙasan hotona.